Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Akwai mutanen da na ji ana kiran sunansu a cikin waɗanda nake complain a kansu, amma ba na jin daɗi da ake saka sunansa a ciki, saboda su waɗannan mutanen rayuwa ce muka yi wanda kuma na muka taimaki juna, ko in ce na taimake su suka taimake ni. Matsala kawai muka samu a hanya na tafiya, wanda gobe ma za mu iya samu mu daidaita, jibi ma mu samu mu daidaita. So ba a ɗaukan wannan abin a matsayin wani a ce wani ko butulu ne ko wani abu, no, ba sa ciki. Waɗannan mutane kuma su ne Ali Nuhu. Duk abin da ya faru tsakanina da shi, ni ne ƙarami, so ku ɗauka cewa laifina ne. So baya ba na son ji ana kiran sunan shi ko an kafa hoton shi a riƙa faɗan abubuwan da ba su dace ba. Na mai biyayya a baya, kuma har yanzu na yi masa biyayya, kuma zan ci gaba da yi masa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma Abdul Ahmad. Abdul Ahmad, duk hayaniyan da muka yi wannan yana iya faruwa a hanya, saboda tunda nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba sai a wannan lokacin siyasa da ya jawo, kuma ya wuce. Abdul yana ɗaya daga cikin wanda ya iya tunawa da ni a lokacin da nake cikin wani yanayi a wannan lokacin. Dan Abdul har mota ya kawo min har gida, har gida ya kawo min mota. So kun ga babu abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. So kuma me na yi masa a baya ni ma na kyautatawa, ni ma ko so ɗaya ne dai ya yi min, kuma bana ɗaukan abin a matsayin kawai ba komai ba. Sai Murtala Buloko, shi ma bana so in ji ana zagin shi, saboda ya yi min abubuwa da dama na alkhairi. Har yanzu abubuwan da yake na zagi na da kuma me yake yi, har yanzu ban dora alkhairin da ya min akan sharrin da ya min ba. Dan Buloko, lokacin da nake cikin wannan yanayin, Buloko motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na ya amfani da shi. Motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na ya amfani da shi. So ni ina da kallon duk mutumin da ya taimake ni, wanda ya bani miliyan 1 yau, zan gode masa, zan girmama shi. Idan wani ban miliyan 100 gobe, ba shi zai sa in ki girmama wanda ya ban miliyan 1n nan ba. Akwai ire-iren su waɗanda suka yi min irin waɗannan abubuwan. Wasu ba na kuɗi ba ne, wasu na shawarwari ne, ba su gudu ba su tafi sun banni ba. Time za mu haɗu time to time, amma yawancin waɗanda a wato suke iya bani shawara, kusan ce sababbin abokai ne da na haɗu da su, da kuma wasu waɗanda suke wajen masana'antar. Amma waɗannan mutanen dai da na lissafa, da Allah a daina saka kafa hotonsu ana faɗan abubuwan da ba su dace ba. Ba na jin daɗi sosai, ban jin daɗi. Kuma masoyana da suke taya ni da addu'a da shawarwari da abubuwan da ya kamata, har ga Allah ina matuƙar godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku. Amma fa ba shi zai hana goben sake muku kuskure ba, amma sai ana yi ana yafewa, ana kuma jan hankali. Waɗanda suka girme mu, malamanmu, shugabanninmu sun fi mu experience, musamman 'yan siyasa suna ta bani shawarwari, saboda kun san harkar tamu bambancin da siyasa, su kawai zaɓen su ake yi a dangwala wanda ya fi wani jama'a a ci. Mu kuma namu kawai Allah ne yake zaɓen ka, ba wani ne ya ce maka a zaɓuwa ne ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai ki ga cewa misali za a samu kuɗi da suka kai ɗaruruwan miliyoyin nerori, sannan kuma a zaɓi manya, a zaɓi mutum ba su wuce 14 a ciki ba, a ba su irin miliyan 1, miliyan 1 da 'yan canji, sauran a ba su 200, 250 da sauransu a cikin miliyan 100 kaza. Aikin san ba abin nan, hankali ba zai ɗauki wannan ba.
To dama ƙungiyar ta Triple R ta neman kuɗi kenan, ba wai ta yin abin da ya dace ba.
Asali asali, har ga Allah, har rantsuwa na zan miki, wallahi billahi, sadda ya kirawo mu ya ce a zo a kafa ƙungiyar, cewa i ku zo mu yi APC babu ko sisi. Ya ce duk wanda ya zo ya yadda zai tafiyan nan, to ba za a ba ko sisi ba. Kuma duk wanda za mu tallata, kowaye muka je wurinsa, ba za mu ce a ba mu kuɗi ba, don ba kuɗi muke so ba. Sai dai mu gaya masa cewar idan mun tallata ka ka ci zaɓe, mu ma muna da buƙatu. Akan haka muka yadda za mu tafi. Ya kuma ce a kawo mutane, mu ma mu kawo wasu. Ni waɗanda na kawo, ni nake ɗaukar su a mota daga Kaduna in kai su Kano.
In kama musu ɗaki, in ba su abinci don mi tarurruka, in sha mai, in ƙara shan mai, in juyo mu taho. Duk wanda na sauke, wallahi sai na ba shi abin da zai shiga gida da shi.
To
Sannan ina zuwa. Sannan kuma mun yadda za mu tafiya a haka, sannan kuma an ce a yi babu ko sisi, kuma an samu sisin, sai kuma a ce ba za a ai duk wanda ka ba shi gashi tilas ya lashi maiko.
Abu guda ne kake gani zaka iya nuna wa ɗan arewa ka ce wannan shine dalilin da yasa ya kamata a zaɓi a Tinubu a shekarar 2020?
Wannan magana ta tsaro akan ita nake ta duka, saboda daman tashin hankali na bai wuce maganar tsaron nan ba.
To ita ne kaɗai abin da ke damun 'yan Najeriya?
Babban abin da ke damun ɗan arewa wallahi tsaro ne. Wallahi billahi, idan in babu wannan tashin tashina a arewa, ai na faɗi
Bayan tsaro akwai matsin rayuwa.
Matsin rayuwa ai duk tsaron ya jawo shi. I've said it over and like this is that time da nake faɗi. Matsin rayuwa, rashin tsaro ya kawo shi. Idan da tsaro za a yi noma, za a bai waye za ka je kai wa maula, waye ya za ka ce babu. Sannan baya ga wannan, akwai wani abu da shi ɗan arewa ya kamata ya gane. Duk tun sanda ake alliance, irin haɗaka ta siyasa, irin ku zo mu gudu tare mu tsira tare, mu je mu ciyo yaƙi tare don mu tsira tare, tun da aka fara na ƙasar nan, aka fara siyasa a Najeriya, ɗan arewa da Yarba yake haɗa kai ya ci zaɓe. Ɗan arewa bai taɓa haɗa kai da Inyamurai ya ci zaɓe ba. Yarba wannan sun ba mu, mun ba su, wa yake da suna, mun ba su Obasanjo, suka zo suka haɗu suka ba mu Buhari. Muka haɗu muka zo muka ƙara ba su, ina zuwa, barin ƙarasa, muka haɗu muka ba su Tinubu. Sannan Tinubun nan, muddin a daidai wannan lokaci muka ce mun yanke alaƙa da Yarbawa a siyasance, wallahi muna cikin haɗari. Ba mu da amana kenan. Da wa za mu yi nan gaba idan mun kira? Wa za mu kira? Inyamurai mu ce su zo mu? Sun san ba mu da amana, sun san ba lalle ba ne idan su mun yi alliance ɗin su.
To Rikada, wasu na kallon ficewarka daga Triple R a matsayin wato rikicin kuɗi, ba wai saɓanin manufa ba. Me zaka ce kan wannan batu?
To ai na yi wannan bayani, ban sani ba ko lokacin da nake bayani kina tambaya ta gaba ne.
tunanin Eh, kawai dai baka bani amsa wadda ta gamsar da ni ba ne.
Idan dai ba tambaya
Shin batun kuɗi ne ko koya ne?
Kina dai tunanin abin nan, na ce miki an kira mu an ce mu yi babu ko sisi. Ban faɗi wannan magana ba? To bisa kika da tambayar?
Ina son ka ƙara tabbatarwa ne.
To ƙara tabbatarwa, ba za ki ɗauko waccan amsa ta baya ki sa gida da ita. Cewa ne an ce mu zo mu yi tafiyan nan babu ko sisi. Muna cikin tafiya sai aka samu kuɗi, wanda ka bashi gashi tilas lashe maiko. Abin da na faɗa kenan.
Idan Rarara ya ce maka ka dawo tafiyar Triple R, zaka koma?
Ya za in koma? Ai a daidai wannan lokaci ɗan arewa mu abin da kullum muke magana, abin da kullum muke magana a yanzu haka a 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, babu wani ɗan takara da yake da ƙwarin Bola Ahmed Tinubu. To akwai haɗari guda ɗaya. Walau kai ɗan arewa ka zo kamar yadda kuka saba, ka zo ka bi shi, ka nuna masa, ka tallafa masa kuɗi, saboda shi ma gobe ƴan uwansa su taimake ka, kai ma ka sake koma. Ɗaya kenan. Walau kuma ka watsar da shi, baka da amana. Kuma shin bayan shi yanzu za a ɗaukan maka misali shugaba Tinubun da yake da sambari, da yake ministan tsaro kamar Bello Matawalle da yake ƙoƙarin nan ya ga an zauna lafiya, shine kake ƙoƙarin ka kawo wani wanda baka da tabbacin zai ci.
Rikadawa, kaka ce na katse ka. Idan ka ce har yanzu kana goyon bayan tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu, shin zaka iya buɗe ido ka faɗa wa gwamnatinsa gaskiya a fili idan har wato ka ga abin da bai dace ba, ko kuwa dai zaka yi shiru ne kan batun?
Ai muna ta faɗin gaskiyar nan, mun ce mun sha faɗi, mun ce babu tsaro, wannan shine tashin hankali. Babu tsaro, babu tsaro, kuma babu tsaro. Babu da tashin hankalin da ya wuce wannan.
To muƙaddara Tinubu ya sake samun wa'adi amma kuma matsalar tsaro bata kau ba. Rashin aikin yi da kuma wato tsadar rayuwa duka dai suna cikin ababen da ke damun al'umman Najeriya. Sannan kuma kana ganin cewa wa za ka ɗora wa alhakin hakan idan har ya dawo kuma ba a samu wato ci gaban da ake buƙata a Najeriya ba?
Wannan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin idan musiba ta zo abin da ake faɗi kenan. Tunda ba mu da Allah musuru, ba mu da mu dama muna tafiya ne akan abin da muka gani a zahiri. Ai ba mu san abin da yake baɗini ba. Mu dai abin da muka gani a zahiri, irin mutanen da yake tare da su ɗin nan, da irin ƙoƙarin da ai da can ba mu fito mun ce a zo a yi wani abu, saboda akwai mutanen da muka ce ba mu san abin da suke ba, mun suna bi a gurin ko wasu ma mun gama ba ma abin da suke yi. Kin ga ba za mu tafi, amma da muka tabbatar da cewa matsalar mu Ita ce ta wannan tsaron, mu fa shi muke nema.
To wannan tafiyar da kake yi na yanzu na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato jam'iyyar APC, kana samun kuɗi kenan idan muka cire batun Triple R?
To, har zuwa yanzu dai tun kuɗin nan da Rarara ya hana ni, har yanzu dai ba wanda na samu ya bani. Amma kamar yadda na gaya miki, yaƙini nake da shi da irin abin da na gani a ƙasa, nake ganin cewar eh, ya kamata a bi. Ni ba wai dan kuɗin ba, ai inda dan kuɗin nake na gaya miki, ai da ba zan baro Triple R ba, sai in rarrashe shi. Mutumin ƙungiyar da take da sama da 1 biliyan, na baro inda ake da kuɗi in dawo kuma in zo ina zaune ni kaɗai.
To, ka ce kana da ƙarin bayani da kake buƙata kai game da wannan batu da ake kai.
Ai kamar yadda na faɗa miki ne cewar magana ce ta tsaro, wanda kuma in ya samu ainihin arewa ta zauna lafiya. In arewa ta zauna lafiya, abinci sai dai mu ci mu sayar a sauran ƙasashe. To, kamar yadda na gaya miki, shi wannan minista na tsaro, ƙaramin minista na tsaro, shi Matawallen Maradun, babban abin da sake kalla sai na ga cewar okay, ga iya yanzu ga irin ƙoƙarin da yake akan tsaro. Kuma alhamdulillahi muna ganin 'yan nasarori suna ƙara fitowa. Sannan kwatsam sai aka waye gari sai na ji ainihin.